ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya zata mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Litinin mai albarka, 20 ga watan Zulka'ada na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 20 ga watan 6 2022, wanda ci gaba ne da wannan daura da muke yi akan kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga nan masallacin Abu Zali Gifari wanda yake ainihin Garki, wato birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin shahi na 5 a muzakirarmu cewa su wane ne arna, suwaye kafirai, da al'ummar musulmi akan nau'ukan mu gaba ɗaya, ma'aikata da wanda ba ma'aikata ba, talakawa da masu kudade, da maza da mata, dukan mu san wane ne arne. Tare da sanin wane ne arne kuma, amma duk da haka musulunci ya shimfiɗa adalci da za a mu'amalanci arna, amma tare da ainihin hattara da takatsantsan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya arzita mu da dacewa da abin da yake daidai, ya kare mu daga kurakuri, ya ba mu ikon gyara kurakuren namu idan sun tabbata. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratu al-Baqara, Allah ya ce: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce wato Yahudawa, walan nasara, haka nasara kiritoci, to walan tarda anka, kai manzon Allah, ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta ta tabi a millatahum, har sai idan ka bi addininsu. Wannan manzon Allah aka gaya mu haka. Walan tarda anka ya Rasulallah al-yahudu walan nasara, Yahudawa da kuma kiritoci ba za su taɓa yarda da kai ba, su amince maka, su yi maka abin da kake so, hatta tattabi'a millatahum, sai idan ka bi aqidarsu. Kaga duk wani musulmi ma ai ya kamata ya fita da kansa ko? In dai hikima ce baka kai ta Annabi Muhammadu ba, in iya da'awa ce baka kai ta manzon Allah ba, in ilimi ne baka kai na manzon Allah ba, in haiba da kwarjini ne baka ko wani haka ba duniya ba za ka kai wani uba trillion ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan quality na manzon Allah, Allah ya tabbatar mai cewa ba za su taɓa yarda da shi ba sai dai idan ya bar addinin sai ya koma addinin su. Kaga ya kamata al'ummar musulmi su hutar da kansu, su mu'amalanci arna yadda manzon Allah ya mu'amalance su. Shikenan, ba na ba a ciki. Kul, ka ce masu, inna hudallahi huwal huda, shiriya Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan za ka bibiye soye-soyen zukatansu, to ba'da allazi ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka sani malaka min Allah min waliyyin wala nasir, ba ka da wanda zai taimake ka ya jibince ka, kuma ba ka da wanda zai taimake ka. Manzon Allah ake gaya mu haka. Galibin irin waɗannan maganganu malaman tafsiri da aqida sukan ce al-khitabu lin nabi, annabi ake magana da shi, amma al-muradu ummatahu, abu ne al'umma ne ake nuna ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk dubara da zashi, duk yadda zashi, duk wani sakin jiki, duk wani, ba za su taɓa yadda ba.
Sai dai idan ya bar masallaci ya koma coci. Haka Annabi Muhammad ya haka Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sai idan ka bar sallah, ka bar komai. To kaga ko duk wani masoyin manzon Allah shi ma ai min babi aula ne ma, ba magana nafsu shay'i za a ciya ba, min babi aula. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin. Manzon Allah da za ka zo ma utul kitaba, waɗanda aka baiwa littafi, Kiristoci da Yahudawa, bi kulli ayatin, duk wata aya, ma tabi'u qiblataka, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Ka ko san iyakar da'awa ta Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam? Hikimar da'awa dai ba a taɓa samun wanda yake da hikima ta da'awa irin ta manzon Allah ba, amma aka ce mashi da zai zo da duk wasu irin ayoyi, aya ko ta mu'jiza ko ta menene, to ba za su bi alƙiblar shi ba. Wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma kuma ba za ka bi alƙiblar su ba. To haka ya kamata, in dai ba za su bi to ma ba za mu bi ba. Amma kuma an yi zaman ko yau, an yi zaman da manzon Allah ko tsakaninsu da Kiristocin da Yahudawa, haka za mu yi zaman mu ma yawa, muddin mu masoya manzon Allah ne na hakika. Wa ma ba'aduhum bi tabi'in qiblata ba'd, su ma a sashen su ba za su iya bi alƙiblar sashe ba. Dan haka dole a rabu kawai. Yawa, sai dai zaman ƙasa ya haɗa, kasuwa ta haɗa, sauran wasu mu'amaloli su haɗa, amma dai ba na addini ba. Shi addini dole kawai ina dan da addini, lakum dinukum waliya din. Haka ya kamata kowane musulmi ya zana. Duk siyasa za ka yi, duk aikin gwamnati za ka yi, kowane iri ne, kada ka yadda ya raba ka da addininka. Allah ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan da zaka bi soye-soyen zukatansu, abinda suke so shi zaka bi, to min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan ilimi ya zo maka, innaka idhan lamina zalimin, lalle kai a lokacin kana cikin azalumai. Hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah har abada ba zai zama cikin azalumai ba. Ana gaya mashi ne dan mu me mu hankalta cewa lallai bin wanda da saboda ƙuri'a, saboda ka samu ƙuri'a ka zo ka yi sakaci da addininka, to wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba. Yawa, duk musulmin da ya bar hanyar manzan Allah, shi kan siyasan yayi kuskure. A cikin suratul Baqara har yanzu Allah ce yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, za su tambaye ka game da ainihin watan mai alfarma, ma'ana yaƙi a cikinsa. Kul qitalun fihi kabirun, ka ce ainihin yaƙi a cikinsa abu ne babba na laifi. Wa saddun an sabilillahi, kuma dancewa ne daga hanyar Allah. Wa kufurun bi, kuma kafirce ma Allah ne. Wal masjidil harami, taqaddul kalami, yas'alunaka anil masjidil harami, za su tambaye ka game da sha'anin, wato game da abin da ya shahi masallaci mai abin mai alhorma. Yawwa, wa ikhraju ahlihi, to fitar da ainihin mutanen masallaci mai alhorma a kore su, akbaru inda Allah, ya fi girma a wurin Allah bisa ga ainihin yaƙi. Kamar yanzu abin suke muna a Palestine, ga anan walakanci iri-iri ne yau ne na dare daban na rana daban. Ɗabi'a su ce ba za su bari ba, Allah ya riga ya faɗa. Sai dai in kun rinjaye su kawai, kun haɗa kai kun rinjaye su, shikenan sai su yi saranda. Amma kuma ko su yi saranda ba za su fasa, suna gini a ƙasa. Allah ce wal fitnatu akbaru min al qatl, shirka a bisa bayan ƙasa ta fi kisa hatsari. Yawwa, duk wani abu za a cewa za ka kawo fitina, za ka kawo tashin hankali, to in dai tashin hankalinka bai hana addini ba, ko don kare addini ne, to billahi la ilaha illa huwa ya fi sauƙi bisa ga a koma kafirai. Kuma idan muka yi wasa a dai irin yadda ɗabi'ar da muka gani ana tasowa da ita a yanzu, to wallahi ƙasar nan sai an waye gari karatun Alƙur'ani ya kuma kama karatun Bible, a karanta ba aiki. Kai wata ayan ma wallahi sai an cire ta, ba ta fassaruwa, ba ta fassaruwa. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wannan haƙƙi ne ga dukkan kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya riko da addininsa, babu shiga babu fita. Sai Allah ya ce ga nan, ku saurara ku ji, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙakku. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, Yuqatilunakum, suna yaƙakku, hatta yaruddukum, sai sun riddar da ku, an dinikum, daga barin addinin ku, in istata'u, in sun samu iko. Wannan har duniya ta ƙare, dan uwa musulmi, in dai ka yi imani da Alƙur'ani, to har duniya ta ƙare kafiri bai zai daina yaƙakka ba sai da ka ridda, in ya samu iko. In bai sami iko, to shi ba zai bari ba. In kai ka riga ka shagala, to shi bai shagala ba, kuma har abada bai shagala ba, domin tabbas duk abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani nan, la raiba fihi, la raiba fihi, kuma hudan lil muttaqin. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku saboda kiraye-kirayen arna da hayaniya arna, an dinihi, daga addininsa, fa mu zai mutu, huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, wayan za su ayyukansu sun ɓaci, fi dunya wal akhirah, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yanzu ka kalla fa, yanzu idan mace ta hito za ta yi takara, ko da ta local government ce, to haramun ne ta sa hijabi. Yanzu a mace ta hito tana son ta yi takara, ko da a matakin local government, dole ta sa gyale, ta sa hijabi da niqabi. Ina wa ita nan? Saboda tsoron mai wai tsoron kada an nasu sake su ce mai kishin addini ce. Ka ga mace musulma kuma mutum ne kirki ta hito tana son ta yi takarar gwamna ko sanata ko dan majalisa, ko a ita matar gwamna ce ko matar shugaban kasa ne, saliha, mai tsoron Allah, mai sallah biyar, mai wankan jarba, mai wankan haila, mai alwala, mai azumi, amma ba za ta iya sa sutura ba saboda tsangwama arna. To yan uwa, hutar da kanki. In dai kika ce sai ke masu yadda suke so, sai dai ki ridda kawai. Allah ne ya faɗi wa ga magana, kuma wallahi magana Allah ba ta tashi. Saboda haka yan uwa, ku san yadda arnan nan suke, mu mu'amalance su yadda manzon Allah ya mu'amalance su, sai mu zauna lafiya. An gane yan uwa? Yawwa. Wa huna satattadihu adalatul islam wal muslimina ala ghairihim min al adyan. To a nan yanzu za mu shiga tattaunawa akan adalcin musulmi, adalcin musulunci akan musulmai, akan waɗanda ba musulmai ba. Ma'a ilmin islam bi makayidihim alaihi wa ala ummatihi, tare da musulunci din yana sane da makirce-makircen da arna suke yi da kuma makirce-makirce suke wa al'umman musulunci. To duk da sun san da haka, amma dai kuma musulunci zai masu adalci. Wa ma'a zalika, tare da haka, lam yataghafal islamu bi makarihim wa hiqidihim al Islami wa ahlihi. Musulunci bai raukana ba akan makirci da mugun kulli da ke cikin zuciyar kafirai akan musulunci da masu musulunci, amma duk da haka zai musu adalci. To ba wani addini da yake da wannan adalci sai musulunci. Ya san kai maƙiyansa ne haƙiƙa, amma kuma ya maka adalci. Ya sa wa ɗabi'a ta ɗan adam aiko. Faƙala ta'ala inna sharrar dawabi inda sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Allah ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharrin dabba mai tafiya a bisa bayan ƙasa, inda Allah, a wurin Allah, to su ne allazina kafaru, wa'ina suka kafarta, fahum la yu'minun, su ba za su yi imani ba. Yanzu irin wannan aya, anya kuna ganin da shekara 10 ko 20 za ta karantu kuwa idan muka yi wasa? Yanzu wani da zuciyarsa ta tsaya shi sai ya yi siyasa, kuma sai an zaɓe shi a siyasa har matakin shugaban ƙasa, anya zai iya sa a karanta mashi wannan aya a gidan rediyo a ce shi ya ɗauki nauyi? Inna sharrar dawabi inda Allahi, mafi sharrin dabba mai rairaye a bisa bayan ƙasa a wurin Allah su ne allazina kafaru, kafirai, fahim la yu'minuna. Irin wannan ayoyin duk cire su za a yi idan muka yi wasa wallahi. Tunda Allah ya ce wala yazaluna yaqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in tada'u. Warai kuwa kako da ka cire aya guda a cikin Qur'ani, kalma ɗaya in ka cire shikenan ka bar addinin musulunci. Allah ya tsare mu. Allah ya ce Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Yace wa'annan mutane mafi sharrin dabba a bisa bayan ƙasa su ne wa'anda kai alƙawali da su, sannan kuma suke warware alƙawali a kowane lokaci, ba sa kiyayewa. Wanda ba ɗabi'a suke nan ba, ka yi alƙawalin, a yi alƙawalin, amma su warware. Ku kalli warware alƙawalinsu a Kaduna, sai da El-Rufa'i ya zo ya ce wallahi sai ya rushe wannan garin. Me sunan garin nan? Gonin Gora. Sai da El-Rufa'i ya ce wallahi in suka sake tare wani akan hanyar nan sai ya rushe garin. To da yake an san namiji ne, dole aka yi shiru, aka dakata. Dan su san wallahi zai iya rusa shi. To haka ake son shugaba. Idan ya ce wallahi sai ya yi, sai ce to wallahi kawai ku kama kanku, in ba haka wallahi kuna shiga matsala. Kaga to ka kalli alƙawali a Jos, alƙawali a ina, alƙawali a ina, ba su da alƙawali. Ku kalli da suke kama ƴaƴanmu suna sacewa, suna Jos suna sayarwa. Ku kalli abubuwan da suke yi, Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa in ma tathqafannahum fil harbi, idan kuka samu sa'a kafarai a wajen yaƙi, tun yanzu ta haɗa ku ko, to fasharrid bihim man khalfahum, ku firgitar da su, ku sa su zama darasi ga waɗanda suke bayan su, la'allahum yadhakkarun, don su samu ainihin tunata. Bai yiwa arni ta lakutan maka hanci, ta lakutan maka hanci saboda ƙuri'a ko saboda kujerar sarauta ko saboda malantaka, kana son ka samu shiga ga gwamnati, ka bar musuluncin kai ya ruguje, musulunci al'umma kai ya ruguje, ba zai yiwu ba. Wannan ya sa mu manzon Allah. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan ma ka ji tsoron yaudara a wasu mutane, fambiz ilaihim ala sawa. Kun yi alkawali amma suka zo suka watsar da wannan alkawalin, to ainihin kawai kai ma ka watsar da wannan alkawalin nasu, sun warware alkawalin kenan ko. Inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu yaudara. Sallah ce wala yasabanna alladhina kafaru sabaqu, kafirai kada su yi tsammanin sun tsira, innahum la yu'jizun, ba za su iya ba. Sai Allah ce wa'idu lahum mastata'tum, kafirai ku yi masa tanadi gwargwadon ikon ku. Shi yasa shi musulunci ba a raukane yake ba, sai dai idan jama'a sun zama raukanannu. Min quwwatin, na ƙarfi na imani, wa min ribadil khayli, da ainihin abin nan da ribadil khayli, wato ainihin dawaki na ribadi, dawakin jiran kota kwana, dawakin jiran kota kwana. An gane ko abinda Allah ya ce kenan. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku tsoratar da maƙiyan Allah kuma maƙiyanku, wa akharin, da wasu na nan ɓoye, min dunihim, ba ku san su ba, la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum, ba ku san su ba, Allah kawai shi ya san su. Dan haka maƙiya kala uku ne, akwai maƙiyanku kuma sannan maƙiyan Allah, sannan akwai wasu kuma nan ɓoyayyu ba ku san su ba. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da kuka bayar na dukiya dan tabbatar da wannan fi sabilillahi, dan ɗaukar ma Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika maku, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Kun ga yanzu Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa muna halin yadda kafirai suke ko, ya kuma gaya muna ga irin matakalan da ya kamata mu ɗauka mu zauna da su irin yadda shi manzon Allah ya zauna da su ko. To bari ku ji adalcin da Allah subhanahu ta'ala kuma ya sa musu. Yasa sai ce amma wa in janahu fi lisalmi, idan kafirai masu tsokana ku, masu lakuta ku, masu kama matan ku su yi bayi da su, suka karkato, suka ji wuya, suka ji tsoron ku, suka firgita da ku, mutuncin ku ya dawo, to janahu lisalmi, suka karkato zuwa ga sulhi, fajana halaha, to kai baka karkata zuwa ga sulhin. Idan suka karkato zuwa ga sulhi, kai ma me ka karkata zuwa ga sulhi. Kaga wannan adalci ne ai. Idan suka ce kai su sun yadda za a yi zaman lahiya da su, babu cuta babu cutarwa, to manzon Allah ya yadda. Haka duk wani masoyin manzon Allah ya yarda. Kun gane jama'a? Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. So shi Allah ya san munafikai ne, ba su cika alƙawali. Innahu huwa samiul alim. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan ma sun yi niyyar su yaudare ka, suka ce za a zo a yi sulhi, Amma ba da gaske suke ba, yaudara suke son su yi, fa inna hasbaka Allahu, to Allah ya ishe ka. Shi yasa abba asan mutum yayi yaudara sam. In dai kana da walaƙar tsakaninka da arna, to kar ka yadda arna su gano kai mayaudari ne. Kuma da kayi yaudara, Allah subhanahu wataala zai ba da sa'a ka a gare su. Wannan ɗabi'a ce. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'min, Allah shine ya karfafe ka da nasararsa da kuma mu'minai. Wa allafa baina qulubihim, ya hada zukatansu. Law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Mun karanta wannan aya a jiya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan annabi, Allah ya ishe ka da waɗanda suka yi maka biyayya daga cikin mumunai. Da haka wajibi ne musulmai duk inda suke, duk matsayin da kake da shi, kasancewa Allah ya ishe ka, mumunai sun ishe ka. Wani wanda ba mumuni ba yake son ya hada da kai akan ɓangaren ko siyasa ko kasuwanci, in yayi alkawalin za a yi amana da shi, yayi alkawali, to ka amince. In ka ga ya cutar da kai, to daga lokacin kar ka yadda. Ba a yadda ka yi amana da mutum yau ya cuce ka, gobe ka yi ya cuce ka, jibi ka yi ya cuce ka. Wannan musulunci ya haramta wannan, rashin hankali ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu haridul mu'min al qitali, ka kwadaitar da mu'mine akan yaƙi. Yau wannan magana da za a ɗauke ta, irin su Sarki Zaki su ji ta, to ji an ce ga wani malami can Abuja ya ce ya fasara ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, haridul mu'min al qitali, ka ainihin wato ka ainihin motsar da zukatan mumunai, ka kwadaitar da su akan yaƙi. Kana faɗan wannan za a ce kayi kalmomin ta'addanci. Kana faɗan wannan, da ka faɗi magana a yaƙi, to ba a jiran me kake nihi da a yaƙi, ba a jira, kawai kai ɗan ta'adda ne. Sai Allah ya ce subhanahu wata'ala, in yakun minkum 20 sabirun ya galibu mi'ataini. Idan kuna ku 20 masu haƙuri, to Allah ya yi muku alƙawarin zai ba ku nasara ku rinjaye mutane 200. Wa in yakun minkum mi'atun ya galibu alfa min alladhina kafaru. Idan ko ku ainihin 100 ne, in ku 100 ne, za ku rinjaye mutum 1000 daga cikin kafirai. Bi annahum qaumun la yafqahuna, domin su kafirai mutanen da ba su fahimta. Ai ba su fahimta. Ai kai da gani ka san ɗabi'a irin ta kafiri ba ta fahimta ba ce. Yawa, idan ka bibiye su ka san ba su da fahimta. Al'ana khaffafa Allahu ankum, sai Allah ce to yanzu an sauƙaƙa maku. Wa alima anna fikum da'afa, yanzu an san kuna da rauni, an rage. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun, idan an samu mutane 100 masu haƙuri, ya galibu mi'ataini, za su rinjaye ainihin mutum 200. To daga nan aka tsaya. Babu sassauci a ce musulmi ƙwaya ɗaya yawa ƙaton arne guda biyu gudu. Wannan abin kunya ne, kuma ana kiransa a tawali yau mazahafi. In dai dan ƙato biyu dai na arna, ƙato biyu arne ko musulmi guda ko ɗan kyarce ne, to bai kamata ya yi wasu gudu. A baiwa yawa, ko da ƙasa ya watsa masu ya kore su. Wannan shine ka'ida. Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. To yanzu wannan ayoyin nan gaba wallahi ba su fassarwa idan an kai wasa. Kaga ba cewa mun kai a tashi aje yaƙi ba ko? Ba faɗa kawai muke abin da yake tabbas a wurin Qur'ani ba. To na rantse maka da Allah, yanzu yadda wani musulmi babba zai ji wannan ya girgiza, ce ai wannan zai kawo tashi hankali. Abin zai ce ai wannan zai kawo tashi hankali, ai wannan wazi zai kawo tashi hankali. Kenan yanzu sai a daina karatun Qur'ani kenan da fasarawa. Kaga an bar musulunci kenan. Allah ya tsare mu. Sai ce wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfaini bi idnillahi. Idan kuna 2000, to za ku da kuna 1000 za ku rinjaye 2000 da izinin Allah. Wallahu ma asabirin, Allah na tada masu haƙuri. Yanzu mun ji adalcin musulunci ko? Cewa Allah ya san yadda mutanen nan suke. Mutane ne abokan faɗa, ba sa ƙaunar ku. Duk juyin duniyan nan da kuka yi, wallahi sai sun cutar da ku. Amma Allah ya ce idan suka nemi sulhi, a yi me? A sulhunta. Allah ya kiyaye. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a Ya kun kuka yi imani, kada ku yadda ku riƙi maƙiyana maƙiyanku auliya a majibanta, tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa masu soyayya, wa qad kafaru bima ja'akum min al, alhali sun kafirce abin da kuka zo shi na gaskiya, abin da ya zo muku na gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fidda manzo tare da ku, an tuminu billahi rabbikum, dan kun imani da Allah ubangijinku. Ku gani abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kuka imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe maƙiyana maƙiyanku su ne ainihin masoyanku, su ne majibintanku. Kullum idan ka buga wannan misali za ka kalli irin yadda manya-manya yadda suka rungumi arna. Matansu sun yadda su hita babu hijabi, matansu sun yadda su hita irin ta arna, su sha hannu da maza, da arna maza. ‘Ya'yansu kazalika su hita babu hijabi, su sha hannu da ainihin abin nan. Kaga wannan duba mine ne ba, duka rungumar kafirci ne da kafirai, kuma ba zai kai mu ko ina ba. Allah ya ce an tuminu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili tigai mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati. Ga kunan ku musulmai kuna asirta ainihin soyayya gare su. Wa ana a'lamu bima akhafaytum wa ma a'lantum, ni na san abin da kuka ɓoye, na san abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya kuskure ya sake runguma arna har a zuciyar shi, to ya bata bata, ya bata daga hanya madaidaiciya. Sai ce ku bari a gaya maku, in yathqafukum, idan suka kuskura suka kama ku, suka zama su ne masu mulki, su ne masu sojoji, su ne masu 'yan sanda, in yathqafukum yakunu lakum a'da'an, za su zama maku cikakken maƙiya. Wa yabsudu ilaikum aydiyahum wa alsanatahum bisu, su shimfiɗa maku hannayensu da ainihin halussansu da mummuna. Wa waddu law takfuruna, Allah ya ce to ba ma wannan ba, so suke su kafurta. Shi kullun arne wallahi baka ainihin gamsan mashi ba har sai da kare da. Ke mace musulma ba za ki taɓa gamsar da arniya ba da kike tsoronta a ofis, ba za ki sa hijabi ba, wallahi sai dai idan ke da kawai ke rataye koros ke hita da shi, shi ke ce to yanzu ta yi. Kuma ko shi ba za ta amince miki ba, domin ta san kina da wani nau'i na imani da kika yi min kabalu. To shi za ka ke ganin su wa'ina suka ridda, suka yi musu suka ridda, suke fitinan musulmi, ai ƙoƙari suke su gwada ma waɗancan arna da suka isko su, su gwada masu su yanzu babu su babu musulmi ko. Shi yasa kike ganin duk inda ka isko ana bala'i ana cutarwa to ridaddu ne. Da haka musulunci ya ce duk wanda ya rida a yi mai a kashe shi kawai, shine mafi alheri. Saboda in mutum yau ya rida ko ya koma cikin arna ko, za su fara ɗari ɗari, za su fara ɗari ɗari da shi, su yi ta ɗari ɗari da shi. To shi ko yanzu yana son ya gwada masa cewa a'a shi ko yanzu nasu ne ko, to sai ya cutar da musulmai da musulunci fiye da kima. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce in yathqafukum yakun lakum a'da'an wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa law takfurun. Lan tanfa'ukum arhamukum, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati. In ku kuskura kuka rungume arna a matsayin wa'annan su ne naku, kuka ban musulmai ko saboda abin duniya ko wani abu makamancin wannan, to wannan zumunta in ma yan uwa ne da ƴaƴa, ƴaƴantaka in ma ƴaƴa ne, to ba za ta taɓa amfana ku bar tashi alƙiyama, domin yafsilu bainakum, Allah zai raba tsakaninku da su. An gane, wallahu ma ta'malul basir. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. In dai kai musulmi ne to dole ka yi koyi da annabi Ibrahima. An gane wannan ko? Yawa, wallazina ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, iz qalu liqaumihim, lokacin suka ce inna bura'a'u minkum, mu fa mun yi tawaye daga gare ku, wa bima ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce maku, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kuma gaba da ƙiyayya ta tabbata tsakaninmu da ku har abada, sai dai idan kun imani da Allah shi kadai. Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay'in rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilayka al-masir. Allah ya ce wajibi ne mai koyi da annabi Ibrahima, duk wani musulmi da musulma, ɗan siyasa ne, sarki ne, soja ne, Jami'in tsaro ne mai sa farin kaya, wane ne shi, ɗan kasuwa ne, makiyayi ne, in dai musulmi ne, in dai musulma ce, to ka yi koyi da Annabi Ibrahima. Wannan Allah ya ce fa da duk irin wa'innan ayoyin, wallahi idan al'ummar musulmi suka yi wasa ko, to sai sun kasa faɗar su. Wallahi sai sun kasa faɗar su, saboda ai tsangwama kullum da ka faɗa a soke, da ka faɗa a kushe. To ga kuma wani adalcin nan za mu faɗa. Allah ya ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru wa ghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Fasara wannan tunda ba tafsiri muke ba, bari mu wuce. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa man yatawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Anan ne Allah yayi wani jan hankali da Allah shi ya halicci al'ummarsa kuma shi ya san yanayin al'ummarsa. Sai Allah ya ce to Allah ya kusa, Allah zai iya sanya mawadda, soyayya tsakaninku da waɗanda suka zama abokan gabanku. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin 'yan arewa da inyamurai. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin musulmi da biram. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin musulmi da katafawa. Allah sai ya sanya soyayya tsakanin musulmi da 'yan Niger Delta. Saboda duk waɗanga gaba ɗaya abokan gaba ne, dukkansu ba wanda bai kashe mu ba, ba wanda bai sace mu ba. To sai Allah ya lallaɓe mu ya ce to ku bi a hankali, kawai ku kare kanku kuma ku ci gaba da kiransu zuwa ga shari'a. Abin da ya kamata mu yi kenan, ku dai kada ku yarda ku saki addinin ku, ku kare kanku kuma ku yi tanadi, kuma idan suka nemi sulhi kuma ku yarda da sulhi, sa'annan kuma ku ci gaba da kiransu zuwa ga shari'a. Duk wani wanda kake ganin ainihin wato makiyinka ne, to abu ne mai sauƙi zai iya koma masoyinka, in ji Allah subhanahu wataala. Kaga yanzu nan ba saiti ba ne? Ai kaga ba yanzu kaga ba a saki gaba mai ba, bayan an ce mu yi tanadi ko, sai kuma aka ce to amma ku sani fa, wannan wanda kake ganin makiyinka ne yana iya koma masoyinka. Abu ne mai sauƙi ya zo ya taimake ka, ya taimaki al'umma, ya zama adali ko da bai musulunta ba. Kamar yadda an samu wasu arna sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma amma su ƴan wuta ne. To wannan shine. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa kuma sa'annan wallahu qadirun, Allah mai iko ne, wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara mai jin kai, ya gafarta wa zunuban su musulunta su karɓi gaskiya. To sai ga wata aya ta adalci wanda musulunci yawa ainihin arna. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sai Allah ya ce la yanhakumullahu, Allah ba zai hana ku ba, anil ladhina lam yuqatilukum, ga kafiran da ba su yaƙe ku ba. Kamar wa'inda kafirai na Najeriya kenan. Tambaya ce, Allah ba zai hana ku ba anil ladhina lam yuqatilukum, ga kafiran da ba su yaƙe ku ba, fiddini, a cikin addinin ku, wa lam yukhrijukum, ba su fitar da ku ba, min diyarikum, daga gidajenku, ba su kore ku daga gidajenku ba. To babu lahi an tabarruhum, ku yi masa aikin kirki, wa tuqsidu ilaihim, ku yi masa adalci, inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Kamar wa'inda kafirai kenan, wa'inne na wace jiha ko ba a rikicin su galiban, ko ba a rikici da maguzawa kwata-kwata? Eh, to ka kamar maguzawa kenan, ko maguzawan da yake nan, ko kamar maguzawa. Na yi tsammanin za ku kawo arnan Filato ne. To ba za ku kawo arnan Taraba ba? Ba za ku kawo ba? To arnan Kaduna fa? Duk ba su ciki? Arnan Inyamurai fa to duk ba su ciki? To kaga akwai magana kenan. To ina alƙawalin? Ina alƙawalin zaman lahiyar? Shi alƙawalin zaman lahiyar nan fa yana nan kawai fa gare mu ne mu fa musulmai fa.
Sai kuma shugabanninmu, mu ne muke riƙe da magana alkawalin zaman lahiya da Najeriya, amma su an na tuni sun yi fatali da shi. Ƙoƙarin ɗaya suke su karya mu, karyawa ta har abada. Ko kada Allah ya ba su sa'a. Sai Allah ce inna ma yanhakumullahu, Allah yana hana ku ku jibanta, ku yi tabarru, ku yi aikin nagarta, ku yi adalci. To Allah yana hana ku anil ladhina qataluukum, ga wanda suka yaƙe ku fi dini, a cikin addini, wa akhrajukum, suka fidda ku min diyarikum, suka kore ku da gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka taimaka a wajen korarku, an tawallahum, a ce ku jibance su, wa man yatawallahum, duk wanda ya jibance su daga cikin ku, fa ulaika humuz zalimun, wani su ne azalumai. Duk mutanen da suka haɗa kai suka kore ku, suka kashe ku, suka ci mutuncin ku akan addini saboda bambancin addini, to wa'annan mutane in kuka kuskura kuka ce ku jawo su, ku zauna da su, ku yi wata tattaunawa, to Allah ya tsunduma ku a cikin azzalumai, kuma wallahi za ku gani a ƙwaryar ku. Wannan yana daga cikin abin da ake so a fahimta menene arni. Ƙara kusan arna, suwaye arna? Allah ya san shi halice mu, ya halice su fa. Sai ka ji wani ya ce ai kai, la hawla wala illa billahi al Allah kai mu gafara. Al-Imam Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru, ya ce Allah kada ka sanya mu kada al'ummar musulmi su zama fitina ga kafirai. Ma'ana kar Allah ya ba kafirai sa'a su murƙushe musulmai, su ɗauka su kafiran musulman ba akan gaskiya suke ba. Shine ma'ana fitina ɗin. Ha'ula'i humul kuffar, wa'annan to su ne kafirai fa. Al-ijazi a taƙaice. Wa hal awalu bi taghalguli fi tamhidi lidukhuli fi sulbi mawdu. To yanzu kuma za mu shiga ainihin haƙiƙanin darasin kai tsaye. Duk wannan shimfiɗa ce muke yi, mun fara faɗar adalcin da musulunci yake wa arna. Allah ya ce in dai arna ba su yaƙe ku ba, ba su ci mutuncinku a cikin addininku ba, ba su kama 'ya'yanku suka sace 'ya'yanku ba, ba su yi matanku fyaɗe ba, ba su yi maku baƙarƙashiya ba, sun riƙe alƙawari. Allah ce kuma ku riƙe alƙawari. Idan sun nemi sulhi ku yi me? Ku yi da su. Wannan adalci ne babba. Ina fasara ne sai na tsallake kawai saboda kada abin ya yawa.
Har zuwa wa kazalika.
Yau har zuwa wa kazalika na fassara kawai. دعنا ندخل في الموضوع بالصلاة على خير الخلق أجمعين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أجمعين. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah. Za mu fara karatunmu wannan da muka fara, za mu fara karatunmu har yanzu ba mu fara karatun da ya kamata mu fara ba. Za mu fara yanzu insha Allah. Za mu fara da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man salla alayya wahidatan, duk wanda yawa manzon Allah salati ɗaya, sallallahu alaihi ashara, Allah zai mai salati 10. To mun ɗauko salatutuka daga Sahihul Bukhari da Muslim kawai, mun bar duk sauran gaba ɗaya. Sai mu fara. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai na biyu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai na uku, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. الدخول في الموضوع. Shiga darasi. Sanadidu wa qadatu ta'ani fi rasul al-a'zami sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hum ahlul kitabi wal majus. Shugabannin suka, shugabannin suka, suka manzan Allah mafi girma, manzo mafi girma, mafi ɗaukaka, waɗanda a shugabannin suka shi su ne Kiristoci da Yahudawa da kuma ainihin Maguzawa. To amma gashi yanzu an samu yabo ga Maguzawa ko? To Maguzawan Najeriya ne. Mu Maguzawan Arewa yadda muka isko su, to sun yi wasu musulmi yanzu kishin musulunci. Maguzawan Arewa da yadda muka isko su, yadda suke riƙe da alkawali da mutunci da girmama musulunci, to billahi la ilaha illa huwa, wasu musulman na yanzu wallahi ba su girmama shi haka ba. Haka muka isko Maguzawa. Mu ɗauki ƙannan Kwatarkwashi, yan gidan Zalla, wasu ma hacci ba su aka yi ma waliyai ne, saboda ba su ƙarya, ba su saba alƙawali, ba su zina, ba su cin abubuwan da suke haramun in ban da mushe da kare. Kwarai kuwa, to ai shi a gare su ba, kuma ba su ɗaukar mushe ka sai sun tambaye ka, sun yi izini, sai ka musu izini. To yanzu ana haɗa su da musulman suke kidnapping, sun hana ƙasa zama lahiya. To Allah ya kiyaye. Su ne ai majusa, ai majusa su ne maguzawa ƙwarai. To bari mu shiga. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Allah ya ce, ya kun da kai imani, la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina. Kalmar ra'ina ku kiyaye, zagi ne ga manzon Allah. Yahuda miyagu. La taqulu ra'ina, kar ku sake cewa ra'ina. Wa qulu unzurna, ku ce saurara muna. Wasma'u, yawa ku saurari wannan magana. Wal kafirin azabun alim, kafirai sun mallaki azaba mai radadi. Bari mu je wajen al-Imam al-Baghawi ya fassara mana wannan ayat, saboda ban yadda a ce wai ni ne na faɗa, a'a, sai dai in je in Allah ya faɗa, manyan malaman su fassara. In za ka yi faɗa sai ka je can ka yi faɗa da su, ni ba ruwana. Ƙwarai kuwa, saboda shine ka'idar karatu na Annabi Muhammadu, ka ɗauko salafiya daga can ta asali. Al-Imam al-Baghawi yake cewa qauluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina. Wa dhalika anna al-muslimina kanu yaquluna ra'ina, musulmai da suna cewa ra'ina ya Rasulallahi, fil wato min al-mura'a, ma'ana saurara, ar'ina sam'aka, ma'ana dan saurara muna, ai farrigi sam'aka li kalamina, wato ainihin ka kakkaba kunnen ka ka saurare mu da kyau, ma'ana ka dan saurare mu sosai ka fahimce mu. Yuqalu, ana cewa ar'a ila shay'i wa ra'ahu wa ra'ahu, ai asga ilaihi wastama'a wastama'ahu. Haka shine ma'anar kalmar ra'ina, ma'ana kawai annabi saurara muna. Wannan shine ma'anar ra'ina da larabci, lahiyayyen larabci na 'yan Madina da ainihin abin nan Qurayshawa. Wa kana hadhihi lafzatu, sai dai ita wannan lafazin shay'an qabihan bi lugatil yahudi, mummunan kalma ce a ainihin yaren Yahudawa. Kun gane wannan? Bari mu je gaba, kada mu bata lokacin mu, sai mu dawo mu bayar daga baya. Wakila kana ma'anaha indahum isma' la sami'ta, ji Amma kuma kai kada Allah ya sa ka ji. Wakila hiya minar ru'una, suka ce a'a, minar ru'una ma'ana wauta, wawanci. Idza aradu an yuhammiqu insanan, an yuhammiqu insan, idan suna son su mai da mutum wawa, qalu, su ce ra'ina, bi ma'ana ya ahmaqu. Falamma sami al-yahudu hadhihi al-lafza, yayin da Yahuda suka ji wannan lafazin min musulmi, daga musulmai suna ce manzon Allah ra'ina, qalu fi ma bainahum, sai suka ce tsakanin suka yi mitin, suka zauna, suka ce kunna nasubbu Muhammadan sirran, da mun kasance muna zagin manzon Allah annabi Muhammadu sirran, a asirce. Fa a'linu bihil ana, yanzu kan ku bayyana. An samu hanyar bayyana da zagin manzon Allah. Kenan su wane shugabannin zagin manzon Allah? Yahudawa. Fakanu ya atuna huwa ya sai suka fara zuwa a wajen manzon Allah suna cewa ra'ina ya Muhammadu, kalma mai harshen damo. Su a gare su zagi ne, amma a wajen Laraba ba zagi ba ne. Zan kawo muku misali. Wa yadhakuna fi ma bainahum, suna dariya a tsakaninsu. Fa sami'aha Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh ya ji. Mun gaishe ka Sa'adu. Fa fadina laha, sai ya fahimce ta. Wa kana ya'rifu lugatahum, ya fahimci yarensu. Fa qala lil yahud, sai ce ma Yahudawa, la in sami'tuha, in na sake jin wannan kalmar, min ahadikum, ga ɗayanku, ya qulu hali rasulillahi, yana ce manzon Allah, la adribanna unuqahu, lalle zan dace wuyan shi. Jama'a, ba ku gaida Sa'adu ba? Radiyallahu an Sa'adin wa ardahu. Haka suke mutanen. Kalma ce tana da ma'ana a Larabci mai kyau, ma'ana saurara manzon Allah mu fahimci abin tukuna. Amma a wajen Yahudawa idan an ce ra'ina, ma'anarsa ya kalma biyu ce, ya ahamak, ya kai wawa. Sai suna faɗa suna dariya. Da Sa'adu bin Mu'adh ya gane haka, sai ya fahimci ya to suna zagin manzon Allah, sai ce to in na sake jin ta ga waninku sai na datsa wuyarsa. Faƙalu alastum taquluna ha, ba mu ji kuna faɗa ta ba ku? An gane? Fa anzalallahu, sai Allah saka da wani aya, la taqulu ra'ina, to ku musulmai ku sake cewa ra'ina daga yau. Kai la yajidal yahudu, kada Yahuda su sami zalika sabilan ila shatami rasulillahi. Kaga tun daga nan yanzu mun fara samun amsar ka'idan mu cewa hukuncin wanda ya gaugawa kashe wanda ya zage manzon Allah kafin a kai kotu. Dan Saudi ya ce in na sake jin ta ga wani ku zan kasai. Ina zai kai? Zai kai kotu? Ba zai kai ba. Jama'a, ko an gane? Shi ko manzon Allah ba kama kowa yake ba. Ya kamata mutane su fahimta ba. Shi ko manzon Allah shi ko taba shi bai yiwuwa ne. Ba kamar kowa yake ba. Ba kamar an zagi shugaban kasa ko sarki ba ne. Shi annabi in an zaga mutuwa ake, dole a mutu kawai. Ya kamata kuma Sa'adu dan ya ce wallahi ina sake jin ku kuna faɗin zan kashe mutum. Sai aka saukar da aka ce to la taqulu ra'ina, kar ku sake faɗa ku abin nan. Misali irin wannan, akwai dan Borno wurin ga.